الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Akwai wani jawabi da chairman na Shari'a Commission ya yi, wadda aka turo mini, wadda akwai tambayoyi da nake so in yi masa a cikin jawabin da ya yi, kuma na san sako da ishe masa akan abin da ya shafi wannan muƙabala da suka shirya ta kuma suka dakatar da ita. Akwai maganganun da ya yi wadda akwai buƙatar ya ba da amsa a kansu idan yana so ya barrantar da kansa, don na ga duk bayanin da yana so ya barrantar da kansa ne, kuma ba zai barrantu ba sai ya amsa waɗannan tambayoyin har a gaban Allah, ba ma a gabana ba. Yau muna 20 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wadda ya daidai da 11 ga watan 4 miladiya shekara ta 2023. Zai kyau don riƙa sa maganarsa ne ɗaya bayan ɗaya ina masa tambayoyi, shine babi na adalci.
Yau za a fara sallar dare da ake yi, kuma bai wuce awa 3 dan daidai domin al'amali ma tudiku. Ƙarfe nawa? Ƙarfe 1 za a fara, sun ƙarfe 1, 2, 3. Hakikanin abin da ya faru. Hakikanin abin da ya faru. Cikin dare wata rana aka kira ce ya gama gari, magana ƙarami sai kuma aka nushe shi ya zamo babba, har da gayyan taron dangi tun daga Sokoto, daga Kaduna, daga Maiduguri, daga dai nesa, manyan malamai sun hallara a gari. An juya magana yadda asalin maganan yake ba haka aka ginu ba, kuma ba haka aka yi sauyi wa mutane ba sai aka yi ba.
To, kun ji abin da ya ce? Ya ce ƙaramar magana ta zama babba. An gayyato manya-manyan malamai daga garuruwa, har fara irga su irin Sokoto, irin su Kano, irin su ina ne. To, na farko abin da zan ce maka, waye gayyato su? Tambaya na farko kenan, waye gayyato su? Idan ka ce ni ne, to da ni da ke Allah tsinewa mai ƙarya, ka ce amin. Shi kenan ce. In ka ce ni na gayyato su kuma ni abin ya shafa, to ni da ni da ke Allah tsinewa mai ƙarya. Idan ka ji ka ce amin. In baka ce amin ba, to Allah tsine maka. Ba shi kenan ba? Yawa. Daga ciki ya ambaci waɗanda suka zo, ya ce har akwai Bello Yabo. To idan Bello Yabo ya zo nan, da ni da kai mai ƙarya Allah tsine masa albarka, ka ce amin. In baka ce amin ba, Allah tsine maka albarka. Kai kun ga Bello Yabo a nan? To billahi allazi la ilaha illa huwa, tunda matsalar nan ma ta faro, ni ba mu yi magana da Bello Yabo ba. Magana ma ya mun yayi jalje ma yayi comment ma ni ban gani ba. To ya ce ya zo. To haka suke, haka suke, haka suke. Su yi gini akan ƙarya, Akan zace-zace. To shikenan, yanzu bari sake komawa baya ku ji shi, muka je kuma sai mu je na gaba an bashi amsa. Duk abin da ya faɗa sai mun sake maimaitawa.
So yi magana ba, to sai na ga dangane da wani abin da ya gama gari, magana ƙarami sai kuma aka mushe shi ya zamo babba, har da gayyan taron dangi tun daga Sokoto, daga Kaduna, daga Maiduguri, daga dai nesa, manyan malamai sun hallara a gari, an juya magana yadda asalin maganan yake ba haka aka ginu ba, ko ba haka aka yi sanyi wa mutane ba sai aka yi ba. Da ban so yi magana ba, to sai na ga inda suna na fito a ciki, ya dace yan uwana su sani, al'umma masu san hakikanin abin da ya faru. A cikin dare wata rana aka kira cewa ga wani abin da Malam Idris Abdulaziz ya faɗa dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa baya buƙatar taimako a wajen Inyasi ko Tijjani ko Abdulkadiri ko Shehu Usman, kai ko manzon Allah ma baya buƙatar taimakonsa.
Kun ji abin da ya faɗa? Kai ko manzon Allah ma. Haka nace ko manzon Allah? Ko nace ko manzon Allah ma, haka na faɗa? Nace kai manzon Allah ma. Kun ga ya canja magana ta ko? To wannan da mu yi masa uzuri, kila bai ji sosai ba ne. To ni abin da ke faɗa kai, wato kenan ina magana da wanda ke da shi. In ce abin da ke da ma kai ka ji manzon Allah ma bana neman taimakonsa. Ba ko ba. To na farko a wata koyi wata magana ne wata ita ne ke masa tambaya. Yace cikin dare, farkon abu cikin dare an buga masa waya aka ce masa ga abin da Malam Idris ya faɗa. To muna so mu tambaye ka, cikin daren nan waya buga maka? Ai baka faɗe shi ba. Me yasa baka faɗe shi ba? Me yasa baka faɗe wanda ya buga maka wayan ba? Ka ba mu amsa, me yasa aka ce wane ne? Mu san aqidarsa, mu san ƙungiyarsa, mu san ɗariƙarsa. Me yasa ka ɓoye? Ka ce kawai an buga maka waya cikin dare. Waye buga maka? Me yasa baka faɗe shi ba? Tunda ka so kar ka so ka fito da abubuwa ne ai a gane. Sai ka gaya mana waye buga maka. Sannan wanda ya buga maka yaya alaƙarsa da ni take? Ai zan iya ganewa. Masoyi ne ko maƙiyi ne? Aƙidar mu ɗaya ko ba aƙidar mu ɗaya ba? Amma ka ɓoye kace aka bugo maka waya da daddare, me yasa baka bayyana ba? Kaga kai ma akwai nau'in munafurci tare da kai. Sai ka bayyana ka ce wane ne. Don faɗin sunan sannan da mu gane daga ina yake. Ko ba gaba ne? To ka ɓoye. Ka yi adalci? To bari mu je gaba ku ji shi. Bari mu je gaba. Ɗaya ɗaya bayan ɗaya dan baka amsa.
Lokacin so yi magana to sai na ga Kaduna, daga Maiduguri, daga dai nesa, manyan malamai sun hallara a gari, an juya magana yadda asalin maganan yake ba haka aka ginu ba, ko ba haka aka yi sanyi wa mutane ba sai aka yi ba.
To na farko ya ce an juya magana. Kun ji shi? Aka juya ta kaman yaya? Ta ma ku bar shi a gaba dai ya biya ne yadda aka juya. Dan ba shi amsa. A gaba dai ya biya ne yadda aka juya ta. Amma nan dai ku sani gashi da bakin sa ya ce an juya magana, wai ba haka take ba. To za mu je da aka juya ta.
Da ban so yi magana ba, to sai na ga inda suna na fito a ciki.
Da bai so yi magana ba sai ga sunansa ya fito a ciki.
Yan uwana su sani, al'umma masu san hakikanin abin da ya faru. A cikin dare wata rana aka kira cewa ga wani abin da Malam Idris Abdulaziz ya faɗa dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa baya buƙatar taimako a wajen Inyasi ko Tijjani ko Abdulkadiri ko Shehu Usman, kai ko manzon Allah ma baya buƙatar taimakonsa.
Lokacin a matsayin na shugaban hukumar shari'ar musulunci, sai muka kirawo taron malamai na dukkanin ɓangarorin nan.
Kun ji?
Saboda akwai manyan malamai, akwai wanda sun ke
Ya ce a matsayinsa, kun ji abin da ya faɗa. Aka ce masa na ce ba na son taimakon Shehu Tijjani, Ibrahim Inyasi, Shehu Abdulkadiri, Shehu Dan Fodiyo ko manzon Allah ma. To da ya ji haka, ya ce a matsayinsa na shugaban shari'a sai ya kira malamai kamar guda 30 suka yi zama. To me yasa da ka tashi kira malamai ni baka kira ni ba? Tunda ni ne mai magana, me yasa baka kira ni ba? In gyara kake nema, islahi kake nema, shin wanda ya magana shi fi cancanta fas a fara kiransa a zauna da shi ko wasu? Ya nuna akwai munafurci a ciki, kuma munafurci ne irin nasa. Ai baka yi adalci ba. In the first place ne ya kamata ka kira, in dai aboci ne kuma magana ni ta shafa, me yasa baka kira ni ba? Ka tara malamai guda 30, kaga kenan ka kira su dama saboda ka kulla wani abu a zuciyarka, za ka yi makirci a taimaka maka akan makircin naka, kuma ka yi makircin bai ci nasara ba, kuma wallahi da ka faɗi, ka ma faɗi a yanzu kan. A babu ya cewa ya kamata ka kira ni, tunda ni ne magana, ni ya shafa, wadda za ka fara kira he ka kira ni, ka ji ta bakina, malam me kake nufi? In ban gamsar da kai ba, sai ka kira wasu malamai. Kai, in za ka kira wasu malaman ma, kira ni a lokacin. Wani ma bai sani ba, a kira mu. Ce malamai na kira ku ne, ga malam Idris na kira shi a babi na yan wantaka na kaza na kaza. Kaga lokacin da su zo ma ban san me dai kawo su ba, ban zo da wani ra'ayi ba. Ko gane ba ne, kana zuwa sai su gani a zaune, sai ka bijirar da magana. Kaga su ma in akwai mai neman wani ƙarin bayani sai ji a bakina. Ko gane ba ne, sai a fitar da ita. Amma saboda munafurci sai ka kira su, ni ka ki kira na. Bayan ka kira su, kuka yi taking idea, kuka faɗi maganganu da kuka ga ya dace da ku, wadda inda ina nan wasu maganganu ai malaman ma ba za su yi ba, ba za su yi ba. Da ina nan wanda ya ce su'ul adab ɗin nan ba zai faɗa ba. Don duk tsiyarsa in na masa bayani abin da yake nufi, bai kuma sai ce su'ul adabi ba. Alhali magana ma ba su'ul adabi a cikin su ne ma suka canja ta. Me yasa baka kira ni ba? A me yasa baka kira ni ba? Ai manzo Allah a zamanin sa in matsala ta shafi mutum shi yake kira kai tsaye, ba wasu yake kira ba. Ba wasu yake kira ba. Sahabin yakan kira, an ce mun ka ce kaza da kaza da kaza. A da za a tafi yaƙin Tabuka, da aka zargi waɗansu cewa sun yi izgili wa sahabbai, cikin su turtsitsi turtsi, wani ce sai ya gaya manzon Allah. Manzon Allah ya kira su. Su da suka yi abun. To me yasa ni baka kira ni ba? Kai adali ne kenan? Ba nufin fitina ka so ka tayar ba? Ba haɗa guri ka so ka tayar ba? Fitina ya so ya tayar, haɗa guri kuma ya haɗa. Tunda kai kada aka kira ka aka gaya maka. Tare cewa baka gaya mana ma waye ya kira ka ba. Mutum ne, shedan ne, aljani ne, ɗan izala ne, ɗan ɗariƙa ne, ɗan shi'a ne, ɗan tabligi ne, ɗan ikhwani ne, ɗan imbabi ne, ɗan gargajiya ne, baka faɗa ba. Eh? Ɗan siyasa ne? Shin malami ne ko ba malami ba ne? Ai ya kamata wanda kira ka ba mu san capacity nasa. Malami ne? Shin ɗan siyasa ne? Ai shi ma shigo da maganar siyasa a ciki, har yayi magana wai ya ji ina cewa a zaɓi Air Marshal, a zaɓi Air Marshal. Idan ku ji a ciki, za ku ji shi. Oh, to tunda ka ce siyasa ne, mu ma wani ɓangaren abu, mu ma mun fassara shi da siyasa ne. Eh, iya mana, mu ma wani ɓangaren wannan zaman akwai siyasa a cikinsa. Ko ba haka ba ne? Kuma mun yi adalci. Idan muka ce duk wani abin da kai ma ka isar ne aka baka umarni saboda siyasa, ai mun yi adalci. Tunda kai ka fara. Kuma ni da abin ya shafe ni baka kira ni ba, baka ji ta da bakina ba. Ka tara malamai, kowa ya faɗi abin da yake so, kuka yi taking idea, kuka take decision, kuka miƙa wa gwamnati. Duk ban sani ba. Ka ce gyara kake nufi? Nasiha kake nufi? A, wallahi ƙarya kake yi. Wallahi ƙarya kake yi. Kuma Allah ya san ƙarya kake yi. Malam Ibrahim, idan akwai amana tsakaninmu da kai, akwai yanwantaka na musulunci daga da kai, ai manzo Allah ce addinu an-nasiha.
Nasiha ana yi wa wanda abin ya shafe shi ne ko wani ake nema a gaya masa? Me yasa baka kira ni ba? Me yasa Mustapha Baba Ilela, me yasa baka kira ni ba in the first place? Ka kira wasu malamai, me yasa? Ka ba mu amsa. Wallahi makircinsa ne, makirci ne. Ai ya san gidana, ai yana zuwa gidana, ya sani. Me yasa baka zo ka buga mun waya mana? Kar ma ka zo gidana, buga mun waya. Da muka je taro can kusa da masallacin Izala, da ka zo me ka gaya mini? Gaya min kai Musa ba, me ka gaya min da ka zo? Allah ka shiga taitayinka, ka shiga taitayinka. Na san ka sani fari. Wannan kujerar ma da kake kai, wallahi in ba don siyasa ba baka cancance ta ba. Ka karanta shari'a ne? Ga gaya min makarantar da ka je karanta shari'a, gaya min ɗaya. Eh, gaya min mana kake da digiri a kanta, gaya min makaranta ɗaya ta shari'a da kake da kai digiri a kanta. Saboda siyasa ba koran kuka je kuka yi wayan siyasan ba ke ba ku wannan mukamin, ko ba ku ba ne? In suka zo siyasar san ma raba kafa suke yi, suna wannan suna wannan, su ga masu wayo duk inda ta faɗi ga sassa. Aka suka zamanin Isa Iguda ma ban san ka ba ne? A ƙarƙashin shura da ƙarshen shaba duk ban san abin da kuka yi ba ne? Wallahi ka rufa ma kanka asiri, zan kunce maka tsuliya a kasuwa, na san ka. Lokacin da ka zo kake magana in ba da sunan, da ka bugo waya kake magana in ba da sunan ɗalibai na a sa su a gasan Qur'ani, me na gaya maka? Kai da ka je me ka gaya wa gwamna? Ai abin da ka gaya wa gwamna akwai ɗalibi na a wurin, ka gaya wa ƙaura. Ba ƙyale ka na yi ba, na fa san abin da ka faɗa. Magana ta haɗa guri na shanye. Lokacin kake wannan magana akwai ɗalibai na ci a gurin a gaban gwamnan, da yanayin da ka je duk na sani. Ban ce maka kowa ma, ban gaya wa kowa ba. Na ce maka dai ni dai ba na gasan karatun Ƙur'ani ko ban yi dai ko ban tura ɗalibi na ba. Amma da ka je me ka gaya wa gwamnan, saƙon da ka gaya masa? To bari mu sake jin sa. Wallahi ka shigo faɗan da ya fi ƙarfinka.
Kace to former Grand Kadi.
Former Grand Kadi.
Yakubu Marafa ya yi chairing ɗin wannan zama. Muka yi zama a ɗakin taro na Ministry for Religious Affairs. Aka yi zama mu 30.
Aka yi zama su 30.
Dukkanin ɓangarorin nan.
Duk ɓangarorin nan.
Manufan wannan zaman.
Manufan wannan zaman.
Hukuncin da matsayin wannan magana.
Hukunci da matsayin wannan magana. Kun ji? An yi zama ce da malamai wajen 30 daga dukkan ƙungiyoyi nan. Akwai wakilan Izala. Izala ce da sallama ɗaya da sallama biyu, haka ya faɗa. Da na fada da na ɗariƙa. Amma dukkan sunan ni da na yi magana ban cancanci a saka ni a ciki ba. Kaga me ya nuna kenan? Sharri, kulle sharri, munafurci. Ko gane ba ne? Yau da ka gayyace ni ban zo ba, shikenan kana da uzuri. Ce ai mun gayyaci malam, shi da yi maganan mu fara jin manufansa da abin da yake nufi, ya ki zuwa. Saboda kin zuwa sai muka tara malamai to mu ji su kuma fahimtar su. Ba mai zargansa. To amma me yasa ni baka kira ni ba? Ke ka je ka kira wanda abin bai shafe su ba, ba su suka yi maganan ba, me yasa kai adali ne? Munafurci ne da kinibiyomici da dasisa irin naka, kuma wallahi Allah dai kama ka, za ta koma kanka. Ai wannan da'awan yayi mata makirci, yayi mata makirci. A shekaru 17 da suka wuce, da ka je tashan Babe, me ka faɗa kan wannan da'awan? Da kake maganar Malikiya, me ka faɗa? Ai ina yi rikodin abubuwa suna ƙwaƙwalwa na, abubuwan da ka faɗa. Duk a lokacin ba kai mayar maka martani ba ne na ƙyale ka. Duk na san abin da ka faɗa. Da makircin da kai wa da'awa ta duk na sani. Da maganganu da ka juya mini. Kai, a yau din ma wannan za ku ji inda ya juya magana, na san kuma za ku gano ku bashi amsa, za ku ji inda ya juya magana. A nan din ma, a muryarsa za ku ji. Kuma za ku bashi amsa. Sai na gane cewa ma gaba a ɗibgensa ma yake ma bai san ma inda aka sa gaba ba ma. Magana ma da ake ba, wala ka san ba har ya kira wa tattauna ba. To abin da suka tattauna ma ba kai ne magana ba ma. Kaga iyakan jahilci kenan, iyakan daƙiƙanci. Mu muna maganar isti'ana, shi ya ja kawo maganar shafa'a. Kuma malamai ma ba su haɗa su wuri guda ba. Shin ceto a ina yake yi? A lahira. Taimakon da muke magana a ina? A duniya. To kaga ya nuna maka jahili ne, bai ma san abin da ake magana akai ba. Za ku ji shi da bakinsa, za ku ji. To irin wannan ne wasu suke taruwa su maka hukunci. Gaba ɗaya topic ɗin da ake magana ba su fahimce shi ba.
Point of argument ɗin ba su gane shi ba, ba su san ma me ake ba. Ana maganar istigasa, neman gudumawan wani, neman agajin wani, ka je ka kawo ceto lashin tashin kiyama bayan mun mutu. Ceto ba ya mutu ba ne? Kuma ceton ga mu ga manzon Allah ne a filin kiyama, ko ba ka ba ne? Mu kuma muna magana ne a nan duniya, cewa ya halatta a nemi taimakon wanda ya mutu, shi baya nan, kai kana raye. Ko da zai iya abun amma ya mutu, ana neman taimakonsa? Ba wannan shine maganar mu ba? Da manzon Allah ya mutu, na ce ba na neman taimakonsa. Me laifi a nan? Duk malaman duniya sun yi ittifaki ba a neman taimakon macece duka, sai dai 'yan bidi'a, 'yan ɗariƙu. A suka shehunansu ma suna na haɗin, suna neman taimakonsu da agajinsu. Amma muna maganan musulmi ahlus sunna. Kawai gane ba ne? Yawwa. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Allah ce wanda kuke kira koma bayan Allah, Allah ce bayi ne kaman ku. Allah ya kira manzo Allah bawa ɗaya ɗaya cikin Qur'ani ya fi sau biyar.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Tabarakal ladhi nazzala alkitaba ala abdihi. Waye abdihi a nan? To manzo Allah ce innal ladhina tad'una min duna, ya ce ibadum amsalukum. Ibad jam'u menene? Abd.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Allah ce bayi ne kaman ku. Allah ce duk wanda aka kira koma bayansa mutum ne kaman ku.
إن كنتم صادقين.
Innal ladhina tad'una min dunillahi, min dunillahi da kowa ya shiga, mala'iku sun shiga, annabawa sun shiga, manzanni sun shiga, manzon Allah ya shiga, duk min dunillahi ne. Allah ce ibadun amsalukum, mutane ne kaman ku, su ma bayina ne. To ku kira bayi, ku kira bayi kaman ku da ku kira wanda ba su yi halitta ba, wa hum yukhlaqun, su ne ma aka halicce su. To wai baka duba wanda yana dan kanshin wai ilimi ne ma fa, amma gabaki ɗaya a ɗibgen sa yake, bai san point of argument din ba ma. Muna maganan duniya, ka je kana maganan lahira. Duk malamai ka dubi babin su, sukan kawo babi na shafa'a, babi na isti'ana da istigasa, babin su daban-daban, kowanne daban-daban. Amma kaga ya ja cuɗanya, kuma yana ce wai an canja magana. Ai kai ka canja ta, kai ka canja, ka canja mun manufa, ka canja mun abin da nake nufi don ka cimma burinka. To yanzu bari mu sake jinsa, bari ku ji shi, bari ku ji shi. Wallahi zaka gwammace da baka yi wannan magana ba, don jahilcin ka ya fita a fili. Yawwa, sa mata ma sun gane kai jahili ne, mata wallahi sun gane. Bari ku gani. Kuma duk wanda ya shigo dagan ya shigo. Ba kana ganin kana da ubangida ba? Ubangida naka shigo dagan. Ai duk da gadarar su ubangida ne, ko ba ubangida ba? In ba don ubangida ba wani ya isa ma tinkare ne? To amma yana da uwa a murhu ko? To shikenan. To mu alallahi tawakkalna. Muna da Allah, bari mu ji shi.
Wannan jumlarsa na ƙarshe da mu shine damuwa. Sai aka ce to saboda kowa ya magana ala ilimin ala basiratin, a sa a ji faifayin magana, sai aka kunna wayannan maganganun nasa.
Aka kunna aka ji.
Sake sawa.
Aka sake sa, aka maimaita, kowa ya ji.
Aka sa saboda kowa ya ji, yana yin wannan maganar da shi ko inna lillahi wa inna
Yana yi wani ma aka ce inna lillahi wa inna, kun ji? Wai da aka saka musu kasa ɗin ana ji, sai kowa yana cewa inna lillahi. Eh, don Allah ku ce inna lillahi. Eh, saboda san Allah ba. Wallahi ba san Allah ba. Da sun san Allah, da aka tsarkake Allah, sai ce Allahu akbar. Haka yake, ba a neman taimakon wani wadda ba Allah ba. Amma da ke su da ke kenan sun saba neman taimakon wani, sai suka ji maganan baƙuwa, inna lillahi, a'udhu bil kuma shaida, radda na faɗi maganar me nace? A me nace? Kaman an mun ilhama nace, zaka ji suna cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yanzu manzo Allah ma ba neman taimakon sa. Kaga malamai ne ma, kaga wanda ba, kaga shi yayi ko, kaga shi abu yayi ko. Kaman an mun wahayi, kaman an mun ilhama, ina faɗa nace yanzu waɗannan bayan sun cuje magana kaji suna cewa la ilaha illallah. Yanzu annabi ba a neman taimako annabi Muhammad, to gashi da bakin sa ya ce da aka saka shi suna cewa la ilaha illallah, a'udhu billahi. Kaga magana ta tabbata ko? Wai a lokacin me yasa ne wannan magana ne? Kan ana mun wahayi ne ko ilhama? Me yasa ne wannan magana ne?
Sanin su, sanin su, wallahi sani. Saboda na san ba su da tauhidi, ba a karantar da su tauhidi ba, ba su san waye Allah ba, mai haƙƙinsa. Kuma wanda bai san Allah ba, komai zai iya faɗa, komai zai iya faɗa. Amma duk malaman suna da suka ji, akwai wanda ya ce inna lillahi, ya ce a'udhu billahi dan ya ji bakwar kalma? A'a, magana ce ta gaskiya. Haƙƙin Allah daban, haƙƙin manzo Allah daban. Mu ba Kirista ba ne. Kirista ne suke roƙon Annabi Isa, suke addu'a da sunansa. Mu musulmi ne, muna kiran Allah ne kawai. Ilahun fil ardi wa ilahun fis sama. Shine abun bauta a sama, shine abun bauta a ƙasa. Ba ma kiran kowa.
ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
Wala tad'u ma Allahi ilahan akhar, ita kamata ka kawo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wala
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه.
Na'am. Na'am.
وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Kaga wa ma du'aul kafirina, sai Allah ya kira kiran wani wadda ba Allah ba kafirci ne. Allah ya ce lahu da'watul haq. Duk wata addu'a ta gaskiya shine a roƙi Allah. Duk wanda aka roƙa ba ta gaskiya ba ne, inda akan wata musiba ne, ba ta gaskiya ba ne. Allah ce waɗanda kuke kira kowaye ba zai iya amsa muku ba. In kuma kuna ga da iya amsa muku, to ka miƙe hannunka haka nan ka ce ruwa ya taso kawai shiga hannunka, kuma daga hannunka ya taso shiga bakinka. Ba gana haka ba? To ruwa ya zo ya shiga bakina in sha, zai yiwu? To wanda kuke kira shi ma ba zai iya amsawa ba, kowaye kuma. To.
الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا.
Wai wanda yake roƙon Allah, yake nema ya sadu da Allah da ayyukansa, da wanda yake roƙon wani, waye yake kan shirya, waye ya kama hanyar samu hanyar da zai je wurin Allah? Ni ta wurin Allah na bi, wani kuma ya bi ta wajen wani, waye ya samu wasila? Wanda ya bi wurin Allah. Wanda ya bi wurin Allah shi ya samu hanyar zuwa. Saboda haka nan da kace ka tara malamai 30, wai daga saka suna cewa a'udhu billahi, a'udhu billahi, ba san Allah ba ne sai ka kama a'udhu billahi, ba san Allah ba ne. Da sun san Allah, sun san an bai ma Allah haƙƙin, sai su ce alhamdulillah. An tsarkake Allah. Allah yana da haƙƙinsa, manzo Allah yana da haƙƙinsa. Ba haƙƙin manzo Allah ne ba kuma an shiga musiba kira shi. To amma saboda ya san taron da ya tara. Me yasa to nace wai a lokacin ba kira ni ba? A gaba na wani ya ce a'udhu billahi. In jahiltar da shi, in mushrikantar da shi. Ko kuma ma sai masa tambaya ɗaya. In har ya gane abin da muke magana, dan fito filin ce masa to ni wa abin da nake magana ba na neman taimakon manzon Allah in na shiga musiba. Kai kawo mun aya ɗaya ko hadisi mai rauni da ya ce an shiga musiba a nemi taimakon manzon Allah, kawo mini. Kawo mini kawai. Ba ni son kame kame. Tun da ni gashi iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu a fili ne, ko yaro ya sani. Kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimako. To tunda ana neman taimako wani, kawo ayan, kawo hadisin. Kafin ka ce a'udhu billahi, kafin ka ce subhanallahi an faɗi mummunan magana. Kawo ayar, kawo hadisin, ko mai rauni. Kawo. Amma ya san shi kansa saboda ya kulla makirci da sharri, bai kira ni ba. Sai kira waɗanda yake ganin zai goyi daidai daidai za su ba shi goyon baya. Don makirci sai shigo da Izala. Su kuma Izala aka tashi za a yi musu kwambolo-bolo. Ka san da ba su farko ba su gane ba ne. Kuma ya yi amfani da saɓanin da yake tsakaninmu da Izala. Ko ba shi ya yi ba? Shi ya amfani da wannan daman. Kuma a can gaba har yana magana wai ta'assubanci. A wai ƙungiyanci. Amma baka da adalci.
Ko arnan ƙasar nan ya san ni bana kira zuwa ga ƙungiya. Arne bana kira zuwa ga ƙungiya. Kai ma me kai amfani da shi? Da ina cikin izalan za ka kira su? Ba ai ka ce ku hukunta ɗanku, ba ai ka ce su hukunta ɗansu ba. Kai ma ka amfani da cewa ni ba ɗan ƙungiya ba ne, sai za ka shigo da su. Mun haɗu a ƙida amma ba mu haɗu a ƙungiya ba, ko ba ka ba ne? Mun haɗu a ƙida, ba mu haɗu a ƙungiya ba. Sai amfani da wannan daman ya yi wasa da hankalinsu, ya gayyato su. Wallahi da ya san cewa ni ɗan izala ne, ina izala ne, wannan zama ma da bai tara ba, da bai tara ba. To amma ya san cewa ina sukan ƙungiya, kuma yau shine yake cewa ta'assubanci. To amma ban sani wakilin izala yake suka ce ta'assubanci, ba dai ni ba. Ni ba ɗan ƙungiya ba ne, ni musulmi ne mai kira zuwa ga musulunci. A nan na tsaya, yawa nan na tsaya. Bari mu ji shi, bari mu ji shi.
Masu subhanallahi suna subhanallahi.
Masu subhanallahi suna subhanallahi.
To kowa ya je yaki, abinda ake buƙata a ji tsoron Allah bisa adalci. Menene matsayin wannan jumla ta ƙarshe?
Menene matsayin wannan jumla ta ƙarshe?
Bin kai da aka ce, to amma ba batun tawassuli ko istigasa ko isti'ana bane.
Yawa, kun ji?
Wannan hunaka mu'ayyiduna wa mu'ariduna, ba shine muhallin
To, kun ji, kun ji, yace ba maganan istigasa ko ba maganan tawassuli bane ko istigasa ko isti'ana bane. Yace a hunaka muwafiquna hunaka mu'ariduna. Yace akwai wanda sun yadda ko da su yadda ba. To magana me istigasa? Me istigasa? Neman gudumawa. To shine ce bana neman gudumawa wajen manzon Allah. Isti'ana neman taimako, shine ce bana neman wajen manzon Allah. To ba shi ba me? Mustafa ga ya mana menene? Mustafa ga ya mana menene? Kafin mu samu muwafiquna mu samu ne mu'ariduna, kamar da na ji larabcin naka. Ga ya mana menene? Tunda kace ba batun bane. Akan me nace bana son taimakon manzon Allah? Kalman ban son taimakon ba shine isti'ana ba? Neman guduwa ba shine istigasa ba? Istastagisuna rabbakum fastajaba lakum, ko ba ka bane? Fastagasahu alladhi huwa min shi'atihi ala menene? Aduwi, ala aduwi, ala alladhi min aduwi. Karanta mana ayan, karanta mana. Fastagasahu alladhi.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه.
Fastagasahu alladhi
فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى عليه.
faqada alayhi.
قال هذا من عمل الشيطان.
Jayyid.
إنه عدو مضل مبين.
Allah ya ce Annabi Musa ya shiga garin Masar, sai ya samu mutane biyu suna faɗa. Wannan ɗan ƙabilansa ne na Yahudawa, wannan ɗan ƙabilan Fir'auna ne. Ɗan ƙabilan Annabi Musa sai ya nemi taimakon Annabi Musa, shine fassa gasa, ya nemi taimakon sai ya nemi gudumawansa. To ba shine bane? To yanzu to gashi ɗan ƙabilansa ya nemi taimakon Annabi Musa. Me yasa ba ku kawo wannan hujja ba cewan ai ni na ce bana neman taimakon manzon Allah, amma ga kuma ɗan ƙabilan Annabi Musa nemi taimakonsa? Ba za ku kafa mun hujja da wannan ba? Ai wani jahilin ma ya kafa hujja, wani wawa, saboda bai gane me ake nufi ba. Irin wannan taimakon da Annabi Musa ya masa ya halatta. Ko kai da ka iya muni, wani ya fi ƙarfi na, zo ka taimake ni, gani ga ka. Ko gane ba ne? Taimakon da ahli sunna suke kewaye suke korewa na macece, na wadda kuma baya gurin. To shi ba gashi ga Annabi Musa. To wannan ya halatta, taimake ni ɗora kayana, taimake ni tura mota na, taimake ni kori ɓarawo, taimake ni kashe wuta, wannan duk ya halatta.
Amma ya ka samu wani wawa jahili bai san abin da ake tattaunawa ba, sai kawo wannan aya. To ai gashi, ai dan uwan Annabi Musa ma dan kabilarsa ba ya nemi taimakon sa. To kai wawa, akan wannan ake magana? Shine ake magana? Shine mahallin niza din? Shine point of argument din? Sai zan ce muku da yawan malamai wala ka ga mutum yana ta surutu bai ma san inda aka sa gaba ba kwaɗa, kawai ya shigo abin da kaka ne. Sharaɗin kafin ka nemi taimakon mutum, na farko abin da zai taimaka maka ya zanto zai iya, ya zanto zai iya shi. A in ba yanzu ce azurta ni ko kana kusa da ni, za ka iya ba ni mata, za ka iya ba ni? Ba ni ɗa, za ka iya ba ni? Ba ni lafiya, za ka iya ba ni? Saukar mun da ruwa daga sama, za ka iya saukarwa? Sharaɗi ya zanto inda ka nemi taimakon wani wanda ba Allah ba, ya zanto zai iya. Na biyu, ga ka gashi bai mutu ba, baya Senegal, baya Morocco. Na uku, baya cikin kabari, bai mutu ba. To yanzu wannan taimakon da baki da ɗan kabila na Musa bai Yahudiya ne ma bai cika sharuɗa ba da zai haramta abun, bai cika sharuɗin da zai haramta wannan ita gasa ɗima. Na farko, Annabi Musa yana nan. Na biyu kuma, Annabi Musa zai iya, ai ya ma iya. Fa kaza hu baka da Musa yana da dan sun kuce sai mutu, ba fada ta kare ba. Ga Annabi Musa kuma Annabi Musa zai iya. To wannan muke magana? Ko amsa mun mana, wannan ne point din mu? To yanzu wani in wani zai kawo wannan aya, bai zama jahili azzalimi ba? Ya nuna bai san me muke magana kai ba. Yanzu wanda ya je ke maganan ceton lahira, ya san me muke magana? Ceton lahira muke magana? In ceton lahira, ga manzon Allah, ga wanda za a ceta, kuma a lokacin manzon Allah zai iya, Allah ya bashi izini. Don Allah, me rudi a ciki? Me rudu a ciki? To amma kaga daƙiƙi daƙiƙi bai ma san me ake magana ba, har ya kuma tara malamai. Wallahi ka tona tsuliyarka, ya nuna mana kai jahili ne, kuma wannan rigiman kai ka haɗa ta. Wallahi ba dan jahili ba ne da duk ba a zo nan ba ma. Da wannan da ya kira shi ya ɓoye sunansa, da ya ji sai ya kira ni kawai: "Allah ga wata malam, ga wani ya kira ni, ga wata lafazi da ka faɗa, kaɗan mun ƙarin bayani man, ni ban gane ba." Ka fito fili ka ce ban gane ba, sai in ganar da kai. To amma a ɗibgen ka kake, kai da ƙiƙi ne, baka gane ba, ka zo ka ja fitina. Wallahi bana fitan shi ya jawo ta, shi ya jawo ta.
أيها الذين آمنوا إن جاءكم
Akum fasiqun fatabayyanu an tusibu qauman
فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Har ma Allah ya ce, wa alamu anna fikum rasulallah.
أن فيكم رسول الله.
Law yuti'ukum min al-amri
لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم.
min al-amri Walakin Allah
لكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان.
Ulaika
أولئك هم الراشدون.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, in wani fasiki ya zo muku da labari, shine naba. Allah ya ce fatabayyanu, ku nemi bayani. In za a nemi bayanin wani wanda a nema wanda ya shafe shi. Ai akwai sababin nuzul na sauka wannan, akwai dalilin saukanta. Me ya sababin saukanta? Manzo Allah ne turo wani sahabinsa, ba su ambace shi, yace ka je wajen Bani Mustalik, wanda muka ba da tarihin sunan, suna hanyar Makka, kabila ce, ce ka je wurin su karbo zakka. To ashe wanda manzo Allah ne ya tura kafin musulunci, akwai wani mutumi da ya kashe musu, suna neman su ɗauki fansa. Da manzo Allah tura shi, maimakon ya bai bayani ce, a ya Rasulullah, ina jin tsoro a tura wani da su ɗauki fansa, sai ya ce zai je. Da ya je bai karasa ba, sai ya dawo, sai zo ya ce manzo Allah sun hana zakka, sun ce ba za su bayar ba. Manzo Allah ce to sai a yaƙe su.
Amma kafin a yaƙe su, bari ya je, bari ya kira wanda abin a tambaye shi, shin haka ne? Aka yi suka ce bai ma je gurin su ba. Da me kake ji da manzo Allah ya gini akan labarin wannan? Kaga da farma musu da yaƙi akan abu da ba su ba masauka. To shine Allah sauka da wani Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da imani, in ja'akum fasiqun bi naba, in wani fasiki ya zo aka ma kira shi fasiki, in ya zo muku labari fatabayyanu, ku nemi bayani, ku nemi bayani. To me yasa ni baka nemi bayani a wurina ba? Me yasa baka nemi bayani ba? Wai me yasa? Wallahi kun ga Musa Baba Ilela shi ta da wannan fitinan da bakinsa. Ya ce da daddare aka kira shi aka gaya masa. Kaga kenan ba ma rubutu aka yi ba, ba ma petition ba ne, ba ƙara ba ne, ta tsegumi ne, ta gulma ne, ta munafurci ne, amma da bakinsa. Ba application aka yi aka submit zuwa ga ma'aikatan ba. A wannan ma ba aiki ne na office ba, ba aiki ne na aiki ne aka rubuta takarda ne da sunan ma'aikata da komai, muna karan Idris Abdulaziz yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To nan sai ka kira ni ta mata gulma ne. Kuma da aka yi maka gulman wanda ya shafe shi, sai ka ki kiransa, sai ka kira malaman da bai shafe su ba. Kuma dama kai a ɗibgenka kake, daƙiƙi ne kai, kuma sai ka kama tara malamai. Wallahi da ya kira ni a daren ko a waya, da duk an wuce wannan, da an warware matsalan. Shi ma sai ya yi wa wani ƙarin bayani, ya ce a ga abin da malam yake nufi. Malam ba yana nufin cin mutuncin manzon Allah ba ne. Malam yana nuna cewa girman tun da matsala da girmansa, in ba a nemi taimako, bai nemi taimakonsa ba, to ashe min babi aula ya fi cancanta kare nemi taimakon Abdulkadir Tijjani. Kuma kai ne ginin magana ta. Ka ki neman taimako da sarki, ka zo ka nema da bafaje? Ko ba ka ba ne? In za ka nemi taimako a fada, wa ya kamata ka nemi taimakonsa? Sarki. To in baka nemi taimakon sarki ba, ya kamata ka nemi taimakon bafaje? In ba nemi taimakon manzo Allah ba, ya kamata ya nemi taimakon Tijjani, Abdulkadiri, Imbabi, Halluti, Shehu Usmanu? Ya ce maka daƙiƙai ne, ba su fahimta, kuma ma ba su ma san addinin ba. Wallahi kun ji na ce muku, wallahi 75 na malaman ƙasar nan da muke ja in ja da su, wallahi ba san addini ba. Saboda me? Ba karantar da su sunna ba. Yawancin karatun su wajen malaman bidiya suka yi. Kaga mu da muka je Madina muka yi karatun nan, ba yaban kaina nake ba, wallahi mu ne a karantar da mu tsantsan waye Allah, waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka nuna mu kowa ga haƙƙinsa, haƙƙin wani bai shiga na wani. To matsalansu ba su sani ba, ba za su yadda ba su sani ba. Sai za su ke ta da rigima. Sai za ga kullum muke cikin mai da raddi. Kana kwancanka, idan wani da sunan malantaka ya jibgo ta katobara, wala sai kaga dole sai ka yi magana. Sai kaga gaba ɗaya ana gabas ne yana yamma, kuma gashi yana magana da mutane zai batar da su. Sai kaga dole mun kaɗa littafi, mun kaɗa ƙura a littafi, mun ɗauko mun karanta, mun ce ga fa yadda abin yake. Wala shine matsalan. Ana magana istigasa, ka ce ba ita bace, ka je kana maganar shafa'a. Ni a magana na cewa na yi ba na son ceton manzon Allah, haka na faɗa? A'a, akwai wani zindiki, shi haka ya faɗa ma, da ya zo canja mu magana, wani zindiki sai ya ce wai Idris, Malam Idris ya ce baya son neman, baya neman ceton Shehu Tijjani, baya neman ceton Ibrahim Inyas, baya neman ceton Abdulkadiri, baya neman ceton Shehu Dan Fodiyo, ko na manzon Allah ma baya so ceton. Kaji munafiki zindiki, munafiki zindiki. Kuma na kira shi, na kira shi sau uku. In na kira shi da farko, na kira shi, sai ya ce mun da Allah yana tare da jama'a, bari ya koma gefe kira ni. Sai ya ki kira na. Sai na sake na kira shi, da ya gani ne sai ya kashe. Ban bar shi ba, sai blocking ɗin layi ɗina. Da ya blocking ɗin layi na, sai na kira da wani layi. Ina kira shi, sai ya ɗauka. Sai ya ce masa, ni ne Imam Idris Abdulaziz, da Allah ina so da mu yi magana da kai ne. Sai ce ina sallah. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, billahi alladhi la, idan na masa ƙarya, in na masa ƙarya, kar Allah kai ni gobe. Yace yana sallah. Nace a mai sallah yake magana? Sai ya kashe. Wala sai ya kashe. Kana sallah kai magana? Kaga kamun Allah ko? Ka kamun Allah ko? Yana ce ina sallah ɗin nan, ina ƙoƙarin tambaye shi, kana sallah kai magana? Sai kashe wayar.
Na yi, na yi, na yi, ya ƙi ɗauka, kuma har yanzu bai ɗauki wayata ba. Ba zai ɗauka ba. Kaga ya yarda shi kansa makaryaci ne, azzalimi ne, zindiki ne, ya canja mun magana, amma ya ƙi yadda ma mu yi magana da ni da shi. Wannan fa ta waya ce, ta waya ce, billahi lazi ya ƙi. Kai, muna da aiki, muna da aiki. Kana sallah kai magana?
أهواءهم. ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم. ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله.
To bar mu ci gaba, bar mu ƙara jin magana su.
Shine babu wanda zai yarda da wannan kalma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk musulmi daga kowane ɓangare ko kake. Malamai 30 ɗin nan da sunansu da signing ɗinsu, kowa ya rubuta sunansa. Sai aka ce, ina matsayin wannan jumla ta ƙarshe, ko manzon Allah ma ba ma buƙatar taimakon? Dukkanin waɗanda suka halarta na, wallahi azim, ba mutum ɗaya da ya ce wannan ai ba wani illa, ba wanda ya ce magana ba illa. Sai aka Wannan jumla
Kun ji? Ya ce wai duk wanda suka halitta nan ba wanda ya ce wannan magana babu illa a cikinta, kowa ce akwai illa. Eh, za su faɗa mana, za su faɗa, za su ce zuwa rusu babu illa. Eh, a me ya ce illan shine an ce a kira Allah shi kadai. Kaburar alal mushrikina ma tad'um ilaihi. Allah ce abin da kuke kiran mushrikai na cewa a kadaita Allah din na fa abu ne wanda ya musu nauyi, ba za su iya ɗaukan sa ba. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilaihi. Allah ya ce abin da kuke kiran mushrikai na kadaita Allah abu ne wanda ya musu nauyi, babba ne, ba za su iya ba, ba za su iya ba, ya musu nauyi. Wa idza zukira Allahu wahdahu, mai Allah ya ce? Ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. In aka kira Allah shi kadai, sai ka ji zuciyarsu tana kyaman abu. Amma wa in yushrak bihi to in an hada Allah da wani, ka ji suna jin daɗi, suna annashuwa. Saboda idan duka sun ce akwai illa, eh, akwai illa. In aka ce ba, in suka ce babu illa, eh, babu mana a wurin su, ba illa, eh, ba illa. Saboda an kadaita Allah ne ai, an ce shi kadai, ita ce illar. Ko ba illa akwai wata? Wallahi babu illa. Illan an ce a kira Allah shi kadai, kada kira manzon Allah, to nan ne illan take. So an fi so in aka ce Allah a ce Muhammadu, ko ba ka ba ne? A ce Allah a ce manzon Allah. Ah, ba ku ji dan anti ba? Aqidan dan antin nan fa ta yi yawo cikin malamai fa da yawa kasan nan. Da ya zo ke magana kita shi fa wai yanzu fa wannan na Baucin wai ƙoƙari yake ba wai ya raba Allah da manzonsa. Yace mu aure mu ɗaya ne, mu yanzu mun yi nisa ma muna cewa kowa ma Allah ne, ba ma manzon Allah ba, kowa ma Allah ne. Ita ce ba aqidar. To masu irin wannan tunanin ya da su ce babu illa? Amma ku kira malaman Saudi Arabia mana, wanda kuke zo aikin haji kuke bin su, ku tambaye su mana, ku ce ga wani a Najeriya ya ce baya son taimakon manzon Allah in musiba ta same shi. Ku kira su ku tambaye su mana, ku ji me da su gaya muku. Ku ce ga wani a Najeriya ya ce baya son taimakon manzon Allah in ya shiga fitina, me hukuncinsa? Amma dan kuku dugun yan bidiya kun zauna dama aqidar ku ce, ba dole ku ce ba daidai ba ne? Dole ku ce ba daidai ba ne maganar. To amma don kun ce ba daidai ba ne a shari'a kuma ya ta zama ba daidai ba ne? A shari'a kan ma daidai ne. Sai sa wani malami ya fito ce, kaga maganar da malam Idris nan yayi, wallahi wanda bai daidai ta ma kafiri ne shi a wurinsa. Yace don shine tsantsan addinin. Yace wannan shine tsantsan musulunci, a roƙi Allah shi kadai. In babu wannan ba musulunci. Kowa ma da roƙe shi kenan. Kowa a roƙi manzon Allah, a roƙi shehunai, a roƙi rauhanai, a roƙi kowa ma, kowa ma ya zama Allah kenan. Ko ba ka ba ne? Domin duk wanda da a roƙe shi akan abin da bai da iko akai, to ya zama Allah. Ya zama Allah. Ya zama Allah. Har haka babu mamaki ba ne in wanda ka tara sun ce a ila akwai illa, to me yasa ni baka kira ni ba lokacin? Sai kuka bi ta hannun gwamnati, a gwamnati a hukumance. Me yasa? Makirci ko? Eh? Ta yi musu aiki.
Bari mu ƙarasa ku ji shi.
Istihza'i ga annabi ko ihana, ihana shine kaskanta annabi.
Wai kaskanta annabi ne.
Ko kuma abin da ake kira Su'ul adabi.
Kaji. Yanzu don Allah, in na ce ba na son taimakon manzo Allah, kaskanta annabi ne? To kun ji azzalimi ya ce waɗansu sun ce wai kaskanta annabi ne. Aka kaskanta shi da ina? Dama aikinsa ne amsa addu'an wanda ya shiga gagara, dama aikinsa ne? Dama nasa ne? Dama haƙƙinsa ne? Abinda ba naka ba idan an hana ka, an kaskantar da kai ne? Dama ba naka ba ne, ba haƙƙinka ba ne. Aka hana ka, an kaskantar da kai. To kaji azzalimi ya ce an kaskantar da manzon Allah. Ku kuka kaskantar da shi da kuke so ku haɗa shi da Allah. Wallahi ku ne. Kuma za ku haɗu da Allah ran tashin kiyama sai an tambaye ka. Yawwa. Sai manzo Allah ya nemi haƙƙinsa. Ni ne nace maka ni abokin Allah ne? Ni nace maka ni sa'an Allah ne? Allah yana amsa damuwa, ni ma ina amsawa, ni na gaya maka? Bayan hadisai na gaya muku ban yadda. Wani ne fa ya ce masha Allahu wa shi'ita, abin da Allah ya so ya kasance shine kai ma manzo Allah ka so ya kasance. Manzo Allah yana je ya ce, ah, aj'altani lillahi niddan, ka sani kishiyan Allah? Kul masha Allah wa da kace abin da Allah ya so shi kadai shi yake yiwa. Ko ni ban so ba dai yiwu. Da ni da su wa biyo manzo Allah haƙƙinsa? Wallahi ni ne. Billahi allazi, wanda kuma yake musu in baka ba Allah tsine mai ƙaryan ba ne na biyo Allah manzo Allah haƙƙinsa ba. Ka ce amin. Kuma mai addu'a duk abin da yake nema kar Allah ya bashi. Ni in bai ma Allah haƙƙinsa, bai manzo Allah haƙƙinsa, ku da kuka yi guluwi. Guluwi, alguluwi fi salihin, wuce iyaka wajen salihan bayi, a wuce matsayinsu, a kai su wajen Allah, kamar da Kirista suka yi, suka wuce Annabi Isa a matsayin bawan Allah, manzo Allah suka ce dan Allah ne, wani ba suka ce Allah ne. Wallahi waɗannan ƴan bidi'a abin suke so su yi wa musulunci ma kenan. In aka bar su, to wallahi ba da mu bar ku ba. Duk abin da za ku yi ku je ku yi. Wallahi ba da mu bar ku ba. Sai mun bayyana tauhidi, mun bayyana kafirci da shirka. Wanda ya so ya zaɓa, la ikraha fi dini, no compulsion in Islam. Ba za mu sai saka kabe ba, amma dole sai mun faɗa. Sai mun bayyana. Yawwa, sai mun bayyana. Yawwa. Wai an kaskanta manzon Allah, an kaskanta shi? Me ya kaskancin a ciki? Haƙƙin
Kuma daga ɓangaren malaman Izala.
Daga ɓangaren malaman Izala.
Daga gare su wannan jumla ta fara fitowa. Duk jama'a suka tafi akan tabbas wannan haka yake, ba mutum ɗaya da ya ce wannan ba su'ul adabi ba ne.
Ba mutum ɗaya da ya ce ba su'ul adabi ba ne, kun ji shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka yi kenan.
Abin da aka yi kenan.
Abin yi. Aka ce eh, a rubuta masa takarda daga hukumar shari'a ya zo yi bayanin abin. Abin da aka ce a rubuta takarda ya yi bayani. Wasu suka ce a kira shi a zo a yi zama da shi. A kira shi a zo a yi zama da shi kamar zama na munakasha ko na muƙabala. Shirya a shirya malamai wanda
Bari in ƙara volume ɗin, volume ɗin ya ɗan kasa ne.
Za su jagoranci zama.
Ɗan mai da shi baya.
Duk jama'a suka tafi akan tabbas wannan haka yake, ba mutum ɗaya da ya ce wannan ba su'ul adabi ba ne.
Aji?
Manzon Allah sallallahu alaihi
Ba wani malami ɗaya tak da bai ce ba su'ul adabi ba ne, wato duk sun yarda su'ul adabi ne.
Aka ce eh, a rubuta masa takarda.
To amma nan ma, ai ya kamata mu tambaye shi ko? Me su'ul adabi ɗin? Da aka ce ba za a roƙi manzon Allah ba? Da aka ce ba a son taimakonsa in musiba ta zo sai Allah, shine su'ul adabi ɗin? Eh, kai su'ul adabi ne saboda kai ɗan bidiya ne. Saboda baka san Allah ba. Eh, su'ul adabi ne a wurinka. Ai su'ul adabi ma su suka yi. Ko da kuka rena Allah, kuka rena shi, kuka haɗa shi da annabinsa, kuka daidaita su wajen a nemi gudumawansu, akwai su'ul adabi da ya wuce wannan ko a wurinku? Akwai su'ul adabin da ya wuce wannan? Kuka nuna Allah bai isa ba. Kuka nuna Allah bai isa ba. Bai ishan muku ba. Magana hasbunallahu wa ni'mal wakil bai ishe ku ba. Sai an nemi taimakon wani daga cikin bayinsa. Sai an nemi taimakon wani. Iyakan su'ul adabin da kuka yi ya wuce wannan. Mushrikanci ma kuka yi. Haɗa Allah da wani ne. Akwai su'ul adabin da ya wuce a mushrikanci? Me Allah ya ga manzo Allah? Ya ce, "Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin." Sai da Allah ya fara ga manzo Allah ce, hakika mun yi wahayi zuwa gare ka kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabawa da manzanni gabanin ka. Allah ce, wallahi La in asharakata, in ka haɗa ni da wani kai shirka, la yahbatanna amaluka, duk aikin ka sai ya ɓaci kai manzon Allah, kuma wala takunanna min ka, sai ka zama cikin yan wuta. Allah ne kake ga manzon Allah, ka ji ba. Saboda me? Allah yana a tsarkake shi, a tsarkake shi. Kuma me shirka? Aikin Allah ka haɗa shi da wani. Addu'a wa ake roƙo? Allah. In ka haɗa shi da wani, mai kai? Shirka. Amma duk waɗannan malaman wai sun gagara ganowa, sun gagara ganowa, abun kunya. Kuma wai kai mutumin anguwa, wai har abu da islamiyya, wai waɗannan da aka kai musu 'ya'yanka su karantar da su, su karantar su ko su ɓatar da su. Ai baki da shai la yutihi, mutum bai da abu zai bayar ne? Su ma ba su da tauhidin, tauhidin kuda ne. Ka auka wuta kana alfahari. Wallahi malaman sunna akwai aiki a kanku. Wallahi a tashi a karanta da mutane tauhidi, su san waye Allah. Sallah ne da kuke ba ta muhimmanci, azumin da kuke ba shi muhimmanci wajen karantarwa, wallahi bai kai tauhidi ba. Dan wallahi duk azumin ka, duk sallan ka, ko kai ne kad qamatis salatu, wallahi in babu tauhidi wuta zaka tafi. Makafi ma suna faɗa, sallah ka dan babu tauhidi a banza ne a ran mutuwa. Gashi na bakin, kuma gaskiya ne, gaskiya ne. Me yasa mutum zai musulunta cewa ke kaje kai sallah, kaje kai azumi, kaje kai zakka kana da kuɗi, kaje kai haji kana da kuɗi? Me yake ce masa? La ilaha illallah. Sai ka yi tawaye, ka kafurce ma kowa, sai ka ce illallah, sai Allah shi kadai. To kaga malaman nan ba su banci la ilaha illallah, wallahi ba su bance shi ba. Suna faɗa ne kawai a baki. Wallahi wanda ya san la ilaha da ma'ananta na hakika ba zai taɓa neman taimakon wani ba a duniya kowaye sai Allah. Tama wallahi ba san la ilaha illallah, suna maimaita ta ne kawai, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha, shikenan. Karatun aku, karatun aku. Yaushe wanda ya fahimci la ilaha kuma dai nemi taimakon wani? Ita ba sai ka kafurce ma kowa ba tukunna. Farko ka cewa la, kai tawaye, la ban yadda ba in bauta ma kowa, la ban yadda ba in nemi taimakon kowa, la ban yadda ba in nemi agajin kowa, la ban yadda in dogara ga wani ba, la ban yadda in nemi agajin wani ba. Sai ka ce illallah, sai Allah shi kadai, shi kadai. Da Allah wanda ya fahimci la ilaha da zo yana cewa wai a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi, wannan magana. Wallahi waɗannan malamai da aka tara dukkan ku kun ji kunya. Wallahi abun kunya ne ma a gaya wa matanku da 'ya'yanku wannan. Inda aka yi magana ta tauhidi, wai har kuna isti'aza, kuna motsin rai, a'udhu billahi, subhanallah. A'a, yau ga mushriki yana cewa muwahhidi la ilaha, yana ce masu yana motsin rai, yana isti'aza. Mu ne bai kamata mu isti'aza saboda kun hada Allah da wani. Wallahi mu ya kamata mu isti'aza da abin da kuka yi shirka ne. A'a, he mun gama, ai he mun gama tukuna, ai mun gama, he mun gama. A to ai ba mu je magana, ai ba mu gama, akwai baka ji magana su.
Takarda ya yi bayani. Wasu suka ce a kira shi a zo a yi zama da shi. Kira shi a zo a yi zama da shi kamar zama na munakasha ko na muƙabala. Shirya malamai wanda za su jagoranci zama. Da dama kusan two-thirds suka ce a kira shi a zo a yi zama da shi.
Magana nasa ne ma ba ya fita sosai.
Munakasha ko na muƙabala.
Ana ji ko?
Daga cikin wani su ba na goyon baya a yi wannan zama. Allah shi ne shaida. Saboda na san Idris Abdulaziz ba yau ba, kuma wannan dalilin za a tattauna shi da bai saboda ra'ayinsa ba. Mu kuma ba yadda za mu ce wannan abin ba suka ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Baya fita sosai ne.
Daga baya da aka zo aka yi zama na biyu da waɗannan malamai still shi dai.
To ina jin caji na ya ƙare. Dama cajin. Ku bari in sake buɗewa. Yawwa.
Da wani abin da ya gama gari.
Ina son je kan magana don ya koma baya ne.
Aka mushe sai ya zamo yasa muke son mu tsiye shi. Ina so in tabbatar da aƙidar masu ɗariƙa, tun da shari'a ɗariƙa haka ake cewa, ba shari'a commission ba ne, commission ɗariƙa da sauransu da sunaye da iri-iri an faffaɗe su.
Wani ne yake shigo min ne kawai.
Wannan ya sanya tun daga yaran da za a yi da su, wanda za a sun zo duk sun jajjanye. Wanda muka sa shi ne zai mana chairing ɗin zaman ya ce ya janye.
To.
Na biyu shi ma ya ce ya janye. Ga wa'incan malamai biyu su ma sun ce sun janye.
To.
Wannan ya sa muka ce tun da yake haka ne mu dakata. Tunda mun son Annabi sallallahu alaihi wasallam da ba shi kariya daga zatin, sai sa aka shirya wannan. Gefe guda ko 'yan siyasa su ma sun shigo.
Kun ji ya ce 'yan siyasa ma sun shigo.
Idris Abdulaziz APC yayi.
APC yayi.
Akan mimbari.
Akan mimbari.
Min ghairi marra wala marratayn wala thalatha marrat. Ayi marshal, ayi marshal, ayi marshal.
Kun ji shi ko? To.
Waɗannan su ne abubuwan.
To yanzu don Allah, a matsayinsa na chairman na shari'a, me ya kawo ka kawo cewa magana APC da PDP ka ce Malam Idris wai iya marshal, wai ya ce ayi marshal, ayi marshal? A matsayin ka chairman na shari'a, me ya kawo wannan magana? Don Allah, yana da hankali, ya san me yake yi? Yanzu to kenan yanzu wannan kuna gani idan na ji ma wannan zai mun adalci? Tunda shi ya san yana PDP, yana ƙaura, ni ko ban yi su ba, dai mun adalci? To kaga ya kama ahe abun dama wannan ne su a wurin su siyasa ce, siyasa ce. Wala ya fallasa kansa, siyasa ce, ya bayyana siyasa ce, gashi a kansa. Ya ce malam ya faɗa kan mimbari, walau marra, walau marrataini, walau salamu marra, wai ba ɗaya ba biyu uku ba, ya ce ayi marshal, ayi marshal a kan mimbari. Oh, kai kuma ka ce ayi ƙaura, ayi ƙaura, ayi ƙaura. Saboda haka shikenan yanzu na zama abokin gaban ka, kuna neman yadda ku kama ni, ku ci mun mutunci. Baba Ile daga sha faɗa da kansa, da haka al'ummar duniya duk ku ji, siyasa ce. Wallahi siyasa, na sha gaya muku an ce siyasa ce. Ya bayyana, ya fallasa kan siyasa ce. Allah ya matsa bakinsa. Amma in ba haka ba, me ya kawo wannan magana ma cikin wannan? Kun ce magana haƙƙin manzon Allah ne. To magana haƙƙin manzon Allah, me ya kawo PDP? Me ya kawo APC? Me ya kawo Marshal? Me ya kawo? Kun ce kuna kiyaye haƙƙin manzon Allah ne. To me ya kawo maganan siyasa ciki? Kuma ni ban da 'yancin na yi wadda nake so? Kai kana da 'yanci, Baba Ilela, kai ƙaura. Ni kuma ban da 'yanci na yi marshal? Ban da shi a dokan ƙasar nan, a dokokin duniya? Na gaya muku jahili ne wallahi. Musa Baba bai da jahili ne, bai san me yake yi ba. Kuma ai sai ce muku wallahi bai cancanci wannan kujeran ba, kuma zai jawo ƙaura matsala, zai jawo gwamna matsala, ya ma ja masa. Kuma wannan wutar shi ya rura ta, wallahi shi ya rura ta da jahilci da dakikanci. Har yana cewa abu kankani ya zama babba. Ai kai ka mai da shi babban, wallahi kai ka mai da shi babba. Yawa shi to yawa, in ma da gaske ka ga warwaran kai al'amarin ne ƙarami, kai kace ƙarami al'amari ya zama babba. Al'amarin manzo Allah ne ƙarami? In ka tafi magana duk warwaran kai ne, contradiction ne akan ta. Abin da ya fara ce karamar magana ta zama babba, a magana annabi ne karama? Kare mutuncin manzo Allah shine ƙarami? Kuma waye mai da shi babban? Wallahi bai ma iya magana ba kwata-kwata. Ya kamata ka koma makaranta don Allah. Kuma wallahi in ƙaura bai kawo da shi a wannan gurin ba, wallahi sai ya ja masa fitina. Ya ma ja masa. Dan yanzu ya ɓata wa sunan gwamna ɗin a duniyar musulmai, har ƙasashen waje. Har ƙasashen waje ya ja masa bakin jini akan matsalar da bai wuce kai ka warware ta ba. Ka kira ni kawai ni da na yi magana, ko ta waya kira ni, malam ba ci magana ka bai mana ƙarin bayani, sai in maka. Ka ji shin na nufin walakanta manzon Allah ne? Shin cin mutuncin manzon Allah ne? Ai waƙa baki mai shi ta fi daɗi. In ka ce ga wata manufa, na ce maka ba shi ne manufa na ba, ka yi saka mu wani hukunci kuma? In dai ni da faɗin magana, na ce ga abin da nake nufi, ka isa ka kawo ni a duniya ce ba haka nake nufi? Ka isa? To amma da ke daƙiƙi ne, bai san akwai maganganun da ya faɗa ya kamata in mayar masa da raddi. Akwai. Kuma shi.
Babba har da gayyan taron dangi tun daga Sokoto, daga Kaduna, daga Maiduguri.
To ku tsaya ku ji.
Daga dai nesa manyan malamai sun hallara a gari an Magana yadda asalin maganar yake ba haka aka ginu ba, ko ba haka aka san mutane wa'azi a kai ba. Da ban so yi magana ba, sai na ga inda sunana ya fito a ciki, ya dace ‘yan uwana su sani al'umma mu san hakikanin abin da ya faru.
Ya da ba ne? To bari kai shi ƙarshe.
Musamman da suke a shafin Facebook sun hira da ni ko menene ya bani gare shi da ke cewa ba abin da yake ban takaici kamar ga malami ya san gaskiya amma ya sake kin aiki.
Yawwa, to abin da yake magana a nan, wai magana da muka yi da shi ta waya, sai ya ce wai abin da muka yi da shi ba shi na faɗa ba. To kun ga abin da nake gudu. Lokacin da yi magana sai da ce masa ka yi min izinin rikodin, sai ya ƙi. Ban yi rikodin ba. Ni na ɗauka cin amana ne ka yi rikodin magana tun ba da izininsa ba, na roƙe ya ƙi. To gashi yanzu ya ce wai maganan da muka yi ba haka na faɗa ba. Me na faɗa to? Me na faɗa? Ko ya muka yi? Na ce maka duk wanda ya ce in an ce ba a neman taimakon manzon Allah sul adabi ne, na ce wanda ya faɗi wannan magana jahili ne, kuma bai fahimci balaga ba. Na dinga maka bayani yadda ke a balaga, har na jawo menene tanazzalul mala'ikatu wa rufi, na maka bayani, na maka balaga na Hausa, kai da kanka kace haka ne. Yanzu ka zo kace ko baka ce haka ba, kace wai an canja maka magana. To me yasa ka hana ni recording? Ai da yanzu magana ka tana he mu saka kawai kowa ya ji, amma ka hana recording, ka zo kace ba haka ba ne. To me yasa lokacin har ma muka rabu lafiya da ni da kai, kana Allah ya gafarta, ina ce Allah ya gafarta, me yasa? Har na ce me yasa baka kira ni ba? Ka mun adalci? Me yasa baka kira ni ba? A har yanzu ba ni amsa, me yasa baka kira ni ba? Kuma me yasa ka ɗauki magana kace ƴan uwana ne Ahlus sunna suka tada wannan abu, ƴan uwana Ahlus sunna, har nace maka kana ji duk Ahlus sunna muna jituwa da shi dai mun adalci? Me ka faɗa lokacin da na maka wannan tambaya? Tunda ai ka san ya ce wai a bakin Ahlus sunna ya fara ji a lokacin. Nace to da ka fara ji a bakin Ahlus sunna, me yasa ne baka kira ni ba? Kana jin duk Ahlus sunna da yake kowa ya taso ya ce shi Ahlus sunna ne, kana jin zai mun adalci? Ba da maki a cikin su, ba mai jin haushi ne a cikin su. Da na faɗi wannan me kace? Gaya mun me ka faɗa. Ai ka yi magana, me kace idan maka wannan tambayan?
Yan uwan shi 'yan siyasa ne, ba 'yan Ahlus sunna ba.
Bari da mu ƙara comment, ka ƙyale shi yanzu lokacin shan ruwa ya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.